Assalamu alaikum, baby. Ina ƙofar gidanku. Ok, kina gida? A to, alhamdulillah. Eh, Allah ya ki sarara. Ya garin? Ko ƙofar mana. Yau na zo da magana ne muhimmiya. Allah wallahi. Kin san me yake faruwa? Dinner abokina ake yi. Za mu je mu mujiya. Baby, kuma sai a ta kiran waya ki dai ba ki iya biyo mutane ba, sai in ta kira in ji kina waya. Da wa kike waya ne, haba baby?
Yanayin ne sai a hankali.
Kin san me yake tafe da ni? Wata dinner ce ta taso. Dan haka nake so za a bar ki mu je mu kwana 2 ko zuwa 3 a gida.
A'a, gaskiya za a yi mun faɗa a gida.
Ban gane za a yi miki faɗa ba.
Wallahi faɗa za a.
Dakata, dakata, haba dan Allah, sai ka ce baki da irin abu na 'yan mata da suke. Kin san dai na san cewa mahaifinki da mahaifiyarki ba sa tare. To abin da zaki ce, zaki je wajen mahaifiyarki, kuma kowa ya sani, na sani, kin sani cewa mahaifinki da mahaifiyarki baran-baran suka yi wajen rabuwar da suka yi, ba waya suke ba. Kin ga in kin tafi ba za a san cewa baki je wajen ta ba. Ni kuma kawai sai mu tafi can wani wajen. What? Mu je gidan Mujahid editor. Can gidansa kawai sai mu je.
Gaskiya baba na faɗa zai mun gaskiya.
To ai ba waya suke ba.
To shikenan.
Ba waya suke ba. Kin ga sai mu ƙari kwanakin mu, ko sai mu ƙari kwanakin mu sai mu dawo. Kin ga ba waya suke ba, zai san can kika tafi ko ba can kika tafi ba. Mu je mu gama shoshalewan mu mu dawo. Wa zai sani? Hauka ake yi? Yawwa, ranar Juma'a ne. Kin ga yau shingen kwana 3. Da fatan ba za a samu matsala ba.
Ba matsala, wallahi zan san yadda za a yi mu tafi.
Haba, alhamdulillah, na ji daɗi da kika yarda. Babu wanda zai sani, kawai wani gaban
Ai ba zai ma sani ba, kawai zan ce.
Ji uban wa. Ana laɓe na kuke. Shige gida. Yau za ka ci ubanka.
Dan girman Allah, dan Allah.
Abin da kuke ma yaran unguwan nan kenan.
Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi kai haƙuri, dan girman Allah kai haƙuri.
Da haƙurin ta mace sadakar
Wallahi ban san kana ji ba. Kai haƙuri dan Allah. Dan girman Allah kai haƙuri, dan
To kai dan ubanka, a ina ka san mun rabu da uwan yarinyar nan?
Dan Annabi kai haƙuri, dan Allah.
A ina ka san mun rabu da ita?
Dan Allah kai haƙuri.
Eh?
Eh, a gari na ji, dan Kai haƙuri dan Dan Allah, dan Annabi.
A gari? Wa ya faɗa maka? A gari ka ji shine ka zo ko? Irin ku ne wanda idan aka rabu sai ku lallaɓo ku zuga yaran ku ce za su je gidan babarsu. Ashe ba zuwa suke ba, zagaya kuke, ku zagaya ku yi wani gurin ko? To na rantse da Allah za ka ci ubanka yau.
Dan Allah kai haƙuri.
Yau Alƙur'an sai
Ya Allah. Dan girman Allah kai haƙuri.
Dan Allah, Haƙurin me zama?
Dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri, ka rufin asiri, kada a garin nan dama kura ta kuka ta tai kuka. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Dama halinka ne?
A ba halina ba ne. Na rantse da Allah, dan Annabi ba halina ba ne.
Halinka ne.
A wallahi tallahi.
Ku nemo mu yan banga.
Dan Allah kai haƙuri.
Ku nemo mu yan banga.
Dan girman Allah kai haƙuri. Dan
Kai, ku nemo. Ku nemo. To jama'a, ƙalubale gare ku iyaye. Yaranku duk inda suka ce muku za su je, to ku zuba ido, ku ji sun je, kuma ku buga waya, sannan ku tabbatar sun je, hakan za su dawo. Sai kun zuba ido, saboda akwai ɓata gari wanda za su riƙa lalata tarbiyyar yaran ku ba ku sani ba. Ko yarinya ta ce maka za ta je makaranta, a halin ba makarantar za ta je ba. Ya kamata idan ka aike to ka aika ka ji, ko kuma ka bi sawun aiken ka ji, shin inda ta ce za ta je ta je? Ƙalubale gare ku iyaye, ku kula, tarbiyyar yaran na a hannunku take. Ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai tambaye ku wannan kiwon da ya baku, domin kiwo ya baku.